Assalamu alaikum ‘yan uwa da abokan arziki, ina muku barka da warhaka. Yau zan nuna muku yadda za ka yi amfani da wannan Google Photos ɗin ka dinga ganin hotuna na kowace waya da kake buƙata. Misali, kana da yarinya, alal misali, kana so ka riƙa ganin hotunan ta, so za ka yi amfani da wannan Google Photo da ka yi connecting duk files ɗinta gaba ɗaya da a cikin wayanta ka riƙa gani. Idan wannan shi ne zuwanka farko a wannan channel ɗin, muna roƙonka da ka danna mana subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa ta yadda za ku samu shirye-shiryenmu a kowane lokaci da zarar mun ɗaura. Yau za mu yi magana ne akan Google Photos. So kusan kowace wayar Android tana fitowa da wannan, ga shi nan ko, Google Photo. Ga shi Google Photo. So kun ga ga shi nan wajen, ga shi nan Google Photos. So most of the phone, idan ka sa email ɗinka ga waya, so wani ba zai yi ba sai ka yi updating, wani kuma already yana amfani da shi. So idan ma ba ka yi updating ba, idan ka shiga, idan sabo ne zai nuna maka update. Idan ka yi updating kuma za ka yi backup, akwai backup wanda za ka yi na hotuna. So as far as dai mutum na da email, so wannan Google Photo ɗin zai yi accessing gaba ɗaya files ɗin shi na hotuna. So abu dai na farko, bayan ka zo Google Photo ɗinka ka shiga, idan bai yi updating ba sai ka yi updating. Idan kuma already updated ne, so sai ka shiga haka. Bayan ka shigo nan wajen, sai ka shiga ainihin wajen setting ɗin nan, ga shi nan, ga nan wajen, ga shi nan wajen. So sai ka danna wajen kamar za ka shiga setting, so ka ga abubuwan da zai buɗe ma. Bayan ya buɗe ma, sai ka zo ƙasa ka yi scrolling wajen photo setting ɗin nan. Sorry. Wannan wajen photo settings, ga shi nan. So sai ka danna. Idan ka danna za ka ga sharing, ka ga wajen sharing ɗin ga, sai ka danna wajen sharing. Idan ka danna sharing, sai ka zo wajen partner sharing, ga shi nan, sai ka danna partner sharing. So kada ka manta wayan wadda kake so ka riƙa ganin hotunan ta ko kuma wanda kake so ka riƙa ganin hotunan shi za ka ansa hakan, shi za ka ansa ka shiga a wayan shi haka. So aka zo nan select partner, ka ga nan all the time zai riƙa gani, sannan all photo, sai ka sa select partner. So ka gani nan duk ka ga email ɗin da ke cikin wayana ne. Idan ma babu email ɗin, sai ka sa email ɗin da kake so, sai ka danna nan ka rubuta sunan email ɗinka pa. So da ka gama ka tura. Alal misali yanzu bari in tura wannan misali, sai in sa confirm. In fact, ka gani, partner invitation link has been sent, ka gani shi ko? So bayan ka tura wannan, sai ka dawo ka je, sai ka je can ga wayanka kai kuma wajen email ɗin wayanka. Sorry, wajen email ɗin wayanka, let's open it. Da ina da email da yawa, yawwa. Ok, so in za ka kula, ka ga message ɗin da ya shigo nan ni Google Photos to from Apple, sai you enter. So ka gani, ga shi nan an yi, ga shi nan. So sai ka danna view invite. Shikenan, da kai haka nan shikenan zai connecting. Kowane lokaci kana iya accessing da wannan wayar taka, za ka shiga za ka ga dukkan hotunan da ke cikin wannan wayar ɗin. Ka gani yanzu da wancan account ɗin ne nan na buɗe su, ga su nan, ga su nan. So shi ne hanya mafi sauƙi wanda za ka yi amfani da shi idan kana so ka yi accessing ɗin photo na kowane lokaci na duk wayar yarinyar da kake so ka gani ko kuma dai na wani. So Ubangiji Allah ya sa a amfana. Sannan kada ku manta ku danna alamar ƙararrawa, ku danna share, kuma ku yi liking ta yadda za mu samu ƙwarin gwiwar samo muku Android tricks a kowane lokaci. Mun gode.